Uwa, a taƙaice cikin karatun abin da kullum ake yi, mu yi ƙoƙarin gyara na sahu an tada sallah. A yi ƙoƙarin ƙawahuwa su kalli alƙibla, ƙawa ta kalli alƙibla. Sahabai suna ka'ab bil ka'ab, mu yi koyi da su, mu yi ƙoƙarin gama idan sau da idan sau. Shi ne zai daidaita sahu tsakanin babba da ƙarami, mai ƙato ƙawa da mai ƙaramar ƙawa, daidaita idan sau ya zo daidai. A daidaita tun daga nan har zuwa kafaɗa su zo daidai. Idan za mu ce kurin mu yaƙi da yatsa, za a samu bambanci tsakanin ƙarami da babba, sahu zai ɗan saba kaɗan. Kuma mahimmancin haɗa sahu, manzo Allah ya ce ku haɗa sahu, Allah cika sallah iya daga cikin cika sahunku. Wata ruwa ingantanta ya ce mana cewa ku haɗa sahu daidai ko Allah saba tsakanin zukatanku. Kenan rashin haɗa sahu iyaka raba kan al'umma. Ya shi da mutum ga matsala da yawa cikin al'umma, rashin haɗa sahu. Da ya zama ta ƙasa ruwan dare daga nan har harami in gaje, yanzu ga majalisar harami zaka wani balarabe kana mai kafa iya janyewa,